Kan harkokin sana'ar noma da kiwo. A fannin noma dai, jihar Difa na da filaye da dama waɗanda girmansu ya tashi a fiye da kadada 265,000, waɗanda suka kasance a cikin yankin tafkin Chadi, kewayen ruwan Komadugu Yobe da kuma cikin wasu kwaririka. Domin cin moriyar waɗannan albarkatun da Allah ya fore ma jihar Difa, a musamman ma a wannan lokaci na gina wannan ƙasa tamu da ake kira refondation, tare da kwato 'yancinta cikin mutunci da kiyaye amfanin juna, magabatan wannan ƙasa tamu sun dukufa sosai da sosai don samo da ci gaba. A cikin tsarin nan dai da ake kira Programme d'urgence da jihar Difa ta ayyana, ɗaukaka.
Shugaban ƙasan, shugaban majalisar koli ta CNSP, Général de Brigade Tchiani Abdurrahman, ya gana da jakadan ƙasar Shin da ke aiki a nan Nijar. Ya je ne domin tattaunawa da shugaban ƙasan akan hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar ta Shin. Ta haka ne jakadan na ƙasar Shin ya jaddada ma shugaban ƙasan cikakken goyon bayan ƙasar ta Shin dangane da duk waɗansu ayyuka, duk waɗansu manufofi na alheri da hukumomin ƙasar nan suka sa gaba domin tafiyar da harkokin jagorancin ƙasa. Ta haka ne jakadan na ƙasar Shin ya tabbatar ma shugaban ƙasa cewa a yanzu haka ƙasar ta Shin za ta zuba zunzurutun kuɗi miliyar 15 na sefa domin yi ma babban filin wasa Stade Général Seyni Kountché gyaran fuska. Sannan baya idan haka akwai wata hanya da za a yi da za ta isa babbar asibiti Hôpital Général de Référence, inda can ɗin ma za a kashe sama da miliyar 10 na sefa. Kana kuma akwai hanya mai tashi daga Tawa zuwa Abalak, sama da miliyar 50 na sefa ne ƙasar ta Shin za ta zuba domin gudanar da waɗannan ayyuka. Daga nasu ɓangare, Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan Ali Muhammad Lamine Zeine, ya gana da jakadan ƙasar Iran da ke aiki a nan Nijar. Shi da jakadan ya je ne domin yi ma Prime Minister bankwana, ganin cewa ya zo ƙarshen wa'adin aikinsa a matsayinsa na jakadan ƙasar ta Iran a nan cikin ƙasar Nijar. A jihar Difa, gwamnatin ƙasar nan ta ƙaddamar da wani gagarumin aikin noman shinkafa a wani yunkuri na samar da wadatar abinci a cikin ƙasa. Kudaden da asusun nan na ceton ƙasa ke tattarawa daga wajen jama'a ne za a yi amfani da su domin gudanar da wannan aikin. Abdurrahman Bukari ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Difa.
Jihar Difa mai girman murabba'in kilomita 156,906 wani yanki ne dai da ya tanadi ɗimbin albarkatu akan harkokin sana'ar noma da kiwo. A fannin noma dai, jihar Difa na da filaye da dama waɗanda girmansu ya tashi a fiye da kadada 265,000, waɗanda suka kasance a cikin yankin tafkin Chadi, kewayen ruwan Komadugu Yobe da kuma cikin wasu kwaririka. Domin cin moriyar waɗannan albarkatun da Allah ya fore ma jihar Difa, a musamman ma a wannan lokaci na gina wannan ƙasa tamu da ake kira refondation, tare da kwato 'yancinta cikin mutunci da kiyaye amfanin juna, magabatan wannan ƙasa tamu sun dukufa sosai da sosai don samo da ci gaba. A cikin tsarin nan dai da ake kira Programme d'urgence da jihar Difa ta ayyana, ɗaukaka noman rani abu ne dai wanda ke safun gaba.
Misali, zancen alkama wanda tashi shekarar 2022 zuwa 2023, an noma alkama eka 255, wanda kuma ya ba mu misalin ton 575. In muka ɗauka ɓangare na shinkafa, an yi noman rani wanda ya shafi eka 2,080. Wannan banda wanda abinda muke cewa aménagement inda ONAHA take kula da su. Wannan wanda suke bayan su ne, ba tare suke da abin ONAHA ba, wanda ya sa cewa an samu ton 11,624 a wannan lokacin. Da damana ma ana yi, saboda misali damana an yi abin da ya kai na eka 1,956. Shine cewar gwamnati da masu hannu da shuni da ma 'yan kasuwanmu manya su zage damtse ko ina inda ya zama cewar ana iya noma kawai a yi aménagement. Saboda mutuƙal in aka yi shi wannan, to insha Allahu mafi yawan matsalolinmu za su zo su ƙarshe. Saboda yi noma, in dai ya zama cewar kuka noma amfanin da ya fi ƙarfin wanda za ku ci, to kun fara tunanin ƙaƙa za ku yi da shi shauran wannan, sai da za ku yi. Waɗansu kuma canza za su yi ce a bari mu yi waɗansu wani kamfanunnuka wanda zai sa cewar Mu sauyawa amfanin namu na kama. Kenan mutane da yawa za su samu aiki ta hanyar noma, ta hanyar kamfanonin da za a yi. Kuma insha Allahu za ga cewa matsaloli da dama namu za ga cewa mun ciwo kansu. Wannan ita abu ne. Lalle muna da akwai 'yan matsaloli wanda ba a rasawa. Kamar misali in ka ɗauka wajen saida amfanin gona, an yi zama cewa mu muke sarrafa ta a gida. To insha Allahu za ga cewa kawowa shinkafa daga waɗansu ƙasashe zai rage sosai. Bayan wannan ba a rasa 'yan ƙanƙanan matsaloli, kamar misali na kayan aiki wanda manoma suke buƙata, kamar misali iri. Saboda muna buƙata ya zama cewa kamar kan na gaya muku ana samun ambaliyar ruwa. Kenan ya kamata a ce masu bincike sun samo iri ingantacce wanda zai zama cewa gaskiya ko da ambaliya dai asara za ta rage.
Babban burinmu muna so ne harkar nan gwamnati ya shigo ciki. Gwamnati muke so shigo ciki sabili komi abin da muka noma, lokacin da muka noma shi, in ya fito kasuwa babu daraja. Amma yanzu roƙon da muke, gwamnati in ya shigo ciki, na farko in ya tallafa mana da taki, ban da shi ga hanyar ruwan da suka ba mu wannan kaɗan suka ɗanɗana mana wani haba na tashi kaɗan ma abun ta mana daɗi. To yanzu kamar misali bisa harkan sarrafawa, gwamnati ya shigo ciki ya sayi abunmu da daraja. In ya sayo abunmu da daraja, kenan ya kawo hanyoyin da za su sarrafa, a sarrafa mana abubuwan da muka noma da kanmu. Ba sai an zo muna ganin mun noma a zo a sayi abunmu kuma da kuɗi kaɗan a tafi da shi wani wuri daban, kamar misali zan baka kamar Nigeria, kuma daga can su sarrafo su sake kawo mana shi, kuma mu sayi abunmu da tsada. To muke so gwamnati ta shigo ciki ta ba mu ƙarfi saboda abun mu bunƙasa, saboda manomi shi mai ƙarfin shi yayi ne yayi resur ya samu. Kowa yanzu ko wanda yake gona muke nema, gona muke nema, gona muke nema. Wannan shine maganar da yake cikin yanzu.
A fannin harkokin sana'ar kamun kifi, a nan ma dai magabata na sa ran kawo kulawa ta musamman zuwa ga wannan sashe.
Arzikin da ake samu na cikin kifi ya kai miliyar 80. Fiye da haka nan. Amma miliyar 80 kin nan ba su amfani ƙasar Difa da mutanen Difa ba. Don mi? Don kamun kifi masu sa kudinsu ba namu ba ne, mutanen kasan waje ne. Su ba mu bashi kenan sai su ɗauko kifinmu abin da suke so. Nijar bai ya amfana. Akwai masu kama kifi, amma suna da matsaloli. Menene matsalolinsu? Ba su shirya ba. Babu kungiya cikakke, ba su da horo, ba su da kayan aiki. Kai, ko ka samu kifi ka aika shi Difa, matsala ne. Babu congélateur, babu glace, ina kake sa shi? Kwana guda biyu sai nama ya ɓaci. Muka ce a kama muna mu yi tsarin ƙwarai da 'yan Nijar za su amfana da kifin Difa, 'yan Difa su samu arziki, kuma mu aika da ku 'yan Nijar kowa ya samu abincin nan. To kaka za yi bayan masu kamun kifi, masu gyara kifi, a yi musu horo, a sa kungiyoyi, bayan wannan a kama musu kayan aiki. Kayan kama kifi, jirage da su congélateur da gidan sanyi inda mutum in ka samu ko ton nawa ne a kawo a aje. In an kawo shi a Gingimi, muna da motoci masu sanyi da za su ɗauko kifin su kawo Difa, su wuce Zinder, su wuce Maradi, Dosso, Konni, Yamai. Babu inda insha Allahu wannan kifi ba zai kai ba, tunda akwai shi. Akwai shi, amma akwai rashin tsari. Saboda shi ne muke nema in an samu wannan tsarin da muke so a yi a Gingimin, in an samu gidan sanyin nan, kowane ne ya kamo kifin a saye a sa shi gidan sanyi kafin mota mai sanyi ya zo ya ɗauko shi ya wuce. Bayan wannan, a yi musu horo, In an yi musu horo, sai ga kungiyoyi. Saboda haka kowa ya san kaka zai yi don mu kori talauci. Mu kori talauci kuma mu samu abinci, abincin ƙwarai, abincin kirki shine kifi. Bayan gingimi akwai kabalewa. Bayan kabalewa akwai boso. A taimaka musu da kuɗi don mi? Don a samu a sai a aika inda za mu saida, kowane Nigerian ya samu kifi kuma da arha.
Su dai waɗannan albarkatun da Allah ya hore ma jihar Difa, ba shakka idan aka yi tanadin su tare da tsimi, za su taimaka sosai da sosai a kan zancen samo da ci gaba tare da kyautata rayuwar jama'a.
Mu dawo nan birnin Yamai, inda haɗin gwiwar ƙungiyoyin addinin Musulunci daga nasu ɓangare a ranar jiya Juma'a suka gudanar da salloli tare da kunuti a ci gaba da roƙon Allah da ake yi na ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Haka zalika ya kakkaɓe mata dukkan abokan gaba na ciki da waje da ke ƙoƙarin kawo tarnaƙi ko yin cikas ga al'amuran tafiyar ƙasa baki ɗayansu.
Dukkanin 'yan uwanmu na ƙasa sojawa da suka zan babu tun daga farkon wannan fitina ya zuwa yau, Allah ya gafarta musu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Wato muna ba su kyakkyawan shaida kamar yadda Imam ya faɗa, su waɗannan sojawa shahidai ne, kamar yadda ya zo cikin hadisi, man mata duna ahlihi aw duna irdihi aw duna malihi, to bi ma'ana lafzal hadis dai ila ma qara'tahu. Wato dukkan wanda ya mutu akan kishin ƙasar shi, khasatan wannan mutumin ya mutu ya yi shahada. Allah ya sa wannan kyakkyawan zato namu na hadisin Tirmizi ya tabbata a gare su. Muna kira ƙungiyoyin addinin Musulunci da zawiyoyi da dukkanin shekhanai da malamai da limamai, mu 'yan Nijar, kada mu yi ƙasa a gwiwa, kada mu yi sako-sako. Wannan al'amuran suka bujiro mana yanzu na alamomin ci gaban ƙasa, mu dage, mu ƙara mai da himma, mu sa kuzari, mu taimaka wa shugabanninmu, mu taimaki ƙasarmu ta fita daga cikin yanayin da take ciki. Tun daga ranar 26 ga watan Julai da shugabanni masu albarka suka ɗauki mulki na wannan ƙasa, ta zama ranar tarihi na Nijar, wanda babu tarihin da muka taɓa samu wanda ya maimaitu kamar wannan. Daga wannan rana ne muka ɗauki himma mu 'yan Nijar da kuzari da kishin ƙasa da son juna da ƙoƙari da ba da haɗin kai zuwa ga wannan gwamnatin mai adalci. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiga cikin lamarinmu gabaki ɗaya, ya taimake mu a wannan ƙasa, ya hudda wannan ƙasar daga yanayin da muke ciki zuwa yanayin da muke buƙata, kuma Allah ya ƙarƙara mana. Ƙungiyoyin addinin Musulunci gaba ɗaya suna kiran 'yan Nijar, birni da ƙauye, nesa da kusa, babba da yaro, kowa ya buɗe bakin shi mai albarka, ya buɗe zuciyarsa, ya roƙa ma kansa, ya roƙa ma Nijar zaman lahiya, kwanciyar hankali, arziki. Allah ya kawo shi a cikin ƙasarmu. Watan Ramadanu da muke ciki, ibadun da muka fara da wanda muke yi a yanzu da wanda za mu ci gaba da yi duka, Allah ya karɓa mana. Da fatan Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye shugabanninmu, ya kiyaye ƙasarmu, ya kiyaye addininmu, ya kiyaye imaninmu da mutuncinmu da rayukanmu da dukiyoyinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan tahiyya kuma don mu ƙara tunatar da kanmu bisa nauyin da Allah ya ɗora mana, musamman kan shugabanninmu. Daga cikin nauyin nan akwai yin addu'a ga shugabanni, akwai yin addu'a ga kulawa da ƙasa, akwai ba da shawara ga shugabanni da kuma duk abin da zai kai gaba. Tunda kowane musulmi shi khalifa Allah Subhanahu wa Ta'ala ne. A cikin wannan tsarin kuma an yi addu'a ga waɗanda suka riganye mu tun na farko, Har wa'anga na ƙarshe, tare da tunatar da juna da cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala cewa waɗanda suka mutu bisa hanya ta ba su mutu ba, kenan suna wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cika su da rahama shi Allah, da rahama shi Allah ya ji kansu, Allah ya ƙara masa rahama. Kuma cikin wannan tsare-tsare neman tabbatuwa ne ɗaiɗaikunmu da ƙungiyoyinmu da gundumomin da jihamunmu da mazanmu da matanmu, neman tabbatuwa da ci gaba da addu'a, don nauyi ne wanda ya ratayu kan duka kan musulmi ya yi addu'a. Addu'a makamin mummuni ne, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kire mu: ya ayyuhal lazina amanu sta'inu bis sabr was salati inna Allaha ma'as sabirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana umarni a cikin wannan yanayi wanda a dunkule musan da jarabta ce Allah ya kire mu, mu komo gare shi, mu kama shi da mu miƙa wuya, mu mai da al'amari gare shi tare da ƙoƙari daban-daban na yawan ayyuka da ayyukan alkhairi wanda ɗaiɗaikunmu za mu ci gaba za su kai ƙasa gaba, da kuma yawan addu'a da zikiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce yana tare da masu hankuri. Allah kama mana, amin.
A can Agadas kuma wata ƙungiyar matasa ce ANPG ta yi wani taro inda a ƙarshe ta fitar da sanarwa domin jaddada ma hukumomin ƙasar nan, a sahun gaba shugaban majalisar koli ta CNSP Général de Brigade Tchiani Abdurrahman, goyon bayan su. Ita dai wannan ƙungiya ta jaddada cewa ko gobe tana tare da sabbin magabatan ƙasar nan a ƙoƙarin da suke yi na sama ma ƙasar ta Nijar cikakken 'yancin kai. Ibrahim Sumaila ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Agades.
A nan cikin jihar Agadez, kamar a ko'ina cikin faɗin ƙasar Nijar, tun zamanin da Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa CNSP take a kan ikon ƙasa bisa jagorancin shugaban ƙasa, shugaban CNSP Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, ƙungiyoyi daban-daban na matasa suka bullo kai domin kawo goyon bayansu da kakkau da manufofin CNSP, wato na ceton ƙasa da tabbatar da cikakken inci da kwanciyar hankali da tsaro da haɗin kan 'ya'yan ƙasa. Shine a kwanan baya a nan fadar mai martaba Sarkin Abzin, matasan, wato ɗiya mata da ɗiya maza, suka haɗu suka fitar da sanarwa da shugaban ƙungiyar ta NBG ya karanto.
Mu ƙirƙiro musu abubuwan da za su ci gaba zuwa ga rayuwarsu, kamar yadda yanzu yadda muke ciki, gwamnatinmu na yanzu, shugabanninmu na yanzu suka kawo mana wanga tsari wanda Allah ya sa muka ƙirƙiro wagga tayya ta ƙungiya. Duka ba dalilin kowa ba ne, dalilin shugabanninmu ne da yadda suka ɗauko wata tarbiyya wadda yake za ta gena mana ƙasa. Shugabanmu Abdurrahman Tchiani, mun gode mishi, mun kuma gode ma zo wadda yi hayyasa yau muka fito muka ce mu samari na jihar Agadas za mu ƙirƙiro ƙungiya wadda suke za ta tallafa mishi bisa kan yadda ya tado da ita, wadda za ta ci mana gaba. Kuma mu gurin mu dama duk gurin shi ne, paske yau in ka duba Taitai da Alibo, abin da yake nihi yana nihin gamuwa ta al'umma, gamuwa ta jama'a ce. Kenan dukanmu muna tsintsiya maɗarminki guda. Kenan yau menene za a gina mana ƙasa? Dole sai mun kama kuma mun gama kanuwanmu, mun jawo yaranmu, mun sa su cikin hanya ta kirki.
A cikin halin haɗin kai ne matasan na Agadas na ƙungiyar INBG suka kawo goyon baya a wajen CNSP bisa jan ƙoƙarin da take yi a kan shugabancin shugaban ƙasa, shugaban CNSP Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, wato a kowane fannin na ci gaban ƙasar nan da kuma jin daɗin makomar rayuwar al'ummar ƙasar Nijar a cikin halin yauci da kuma mutunci.
Gwamnan jihar Maradi, Contrôleur Général de Police Isu Mamman, daga nasu ɓangare a ranar jiya ne ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a wasu makarantun boko da ke cikin birnin na Maradi domin ganin yadda al'amuran tafiyar da harkokin karatu ke gudana a cikin wannan makarantu. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu Usaini na Bako ya aiko mana daga Maradin.
Pour construire ensemble un monde de justice, de paix et de progrès, et pour faire du Niger la fierté de l'Afrique.
Wannan ziyarar da ta kai gwamnan jihar Maradi, kwantarola janar 'yan sanda Isu Mamman, a waɗansu makarantu huɗu na ƙananan yara da ke unguwar Zaria tana cikin kyakkyawar manufar gwamnatin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ta maido ma ilimi darajar shi da kuma ƙarfafa gwiwar malamai da ɗalibai akan baiwa lokacin zuwa makaranta darajar shi, tare da duba ajujuwa da kayan aiki da kuma tsaftar muhalli a ko'ina ya sami malamai tare da ɗalibansu.
Alhamdulillah, kun gani tare da mu block ne na lakul guda huɗu. Na ɗaya, in ka shigo abun kyau, wurin a tsaftace yake, ba wata dauɗa ko ina. Na biyu, mun tardo shine matsalar classe en paillote da karamcin table banc da kuma magewayi na 'yan makaranta. Wannan matsalolin, Allah yarda, za mu zauna a jiha mu ga wani matakai za mu ɗauka saboda mu ciwo kansu. Akwai matsalolin suka yi ƙarfin mu, za mu tura su a sahu na gaba cewa da wajen minister saboda a kawo tallafin da za a ciwo kan matsalolin nan. Alhamdulillah, mun ga ƙoƙarin da malaman makarantar suke yi saboda ka dubi wasu aji ka tardo yara wanda Allah ya jarabta da wasu matsaloli, wasu makafi ne, wasu kurame ne, amma har da haka wannan malaman makarantar nan suna aiki tukuru saboda su ɗin ma wannan yaran ya zamanto karatun suna tafiya daidai da wancan wanda Allah ya ba cikakken lafiya. Ta mu jinjina ma wannan mushanin da wannan école huɗu saboda aikin da ake yi. Mun tabbatar cewa gurin shugaban kasa shine a tabbatar da mutuncin mushan lakol, amma mun ce musu mushan lakol shi ma ya kamata yaro yana kallon ka, in ka zo a lokaci ya sani, in ka fita a lokaci ya sani, in kana aiki yadda ya kamata ya sani. Daga nan mutuncin ka zai fara tasowa. Alƙawarin da shugaban kasa ɗauka, in Allah ya so, lakwal ta Nijar za a huɗu da ta in Allah ya so.
Hakan ke baiwa gwamnan jihar Maradi sanin halin da makarantu suke ciki tare da haɗa rahoto mai kunshe da mahimman bayanai da ke zama hanyar magance matsaloli da makarantu ke fuskanta a nan jihar Maradi, musamman ma a matakin jiha zuwa koli.
To masu kallon sauraren mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mana na gabatar muku da labaran, nike muku fatan alheri, mu huta lafiya.